Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kamar yadda Sarki Jala Jali ya yanke shawarar ba da jininsu ga abin bautarsu, wanda suke ta shirye-shiryen bikin. Sai dai yana mugun baƙin ciki da gudan jininsa zai ba da, wanda ya so a ce malam kawai ya sadaukar da jininsa. Amma manya-manya daga cikin masu kula da abin bauta sun kafe kan dole har da ita. Saboda ya yi fushi da su har da ƙauyen da aka samu mutum a karon farko ya bijiro da wani addini saɓanin wanda suka gada na kaka da kakanni. Wannan sadaukar da jinin nasu ne kawai zai wanke dubban mutanen garin daga afkawa cikin la'ana da fushin abin bauta bisa laifin da aka aikata. Duk da cewar wasu daga cikin mutanen ƙauyen na matuƙar farin ciki da zagayowar wannan rana mai cike da nasara da ɗimbin ɗaukaka a cikinta. Saboda da yawa a ranar suke yin aure, mafi yawancin abubuwan farin ciki a wannan ranar suke yin su. Suna danganta ranar da mafi sa'a a kowace shekara. Wannan shekarar kuma ta zo da wani sabon salo na zunubi da aka aikata ga abin bauta. Da ranar wannan biki ta zo haka suka yi shiga bisa al'ada kamar kowace shekara aka nufi filin da ake wannan taro. Manya da yara, maza da matansu, bayan sun gama kaɗe-kaɗe da raye-raye. Aka yi addu'o'in neman albarka tare da baiko ga abin bauta. Nan aka shiga ciye-ciye da shaye-shaye, da yawa suka yi ta shan giya suna fita cikin hayyacinsu. Wasu har tsirara suke yi a gaban 'ya'ya da mata. Allah mun gode maka bisa ni'imar Musulunci. Can aka ɗauko su malam da suke tsakanin rayuwa da mutuwa, don a wannan lokacin sun saddaƙar mutuwa za su yi. Sarki Jala Jali ya saka a ɗaure su a bakin wata bishiya yayin da mutane suka taru a kansu suna kallon su tare da ɗokin son ganin abin da sarki zai saka a yi musu. Saboda sun san kisan da za su yi musu ba a taɓa yin irin shi ba. Maza ɗauko mini kibiya, da hannuna zan kashe wannan la'anannen baƙon da ya saka ‘yata a cikin ɓata. Sannan kuma da kaina zan kashe Wasin domin ya zamo ishara ga duk wanda ya aikata. Yana faɗin haka sai kuma ya kai kansa inda Zugama take yana zare ido. Wani irin fuska ya kai mata yana faɗin, har da ke duk zan haɗa na kashe domin duk abin da aka ƙulla kin sani. Kuma abin da ya ƙara bani mamaki, lokacin da la'anannen baƙon nan ya shigo cikin yankin nan an gan ku tare da shi. Wani irin ihu ta saki mai ƙara da firgitarwa, jikinta ne ya fara ɓari, haƙoranta kuwa raɗewa suke yi, tana ihu da birgima. Ganin sarki ya yi umarnin kamo ta a ɗaure. Wayyo na shiga uku, ba ni da masaniyar Wasin ta canza addini. Sai dai ni ma lokacin ina zargin wasu canje-canje game da ita. Kuma na sha yi mata gargaɗi, ta yaya zan canza addinin da muka gada iyaye da kakanni? Ka yarda da ni, har yanzu ina bautawa abin bauta domin na shaida addinin da nake bi shi ne gaskiya, ba wanda Wasin ta shiga ba. Kar ka kashe ni. Zugama sarkin tsoro tuni har ta fara sakin fitsari tana ihu da birgima tare da ɓirari. Sam ba ta da masaniyar na canza addini. In har kuma ka kashe ta, Allah sai ya hukunta ka domin zaluncin da ka yi mata. Ta furta da ƙyar tana nishi cikin mawuyacin hali. Sarki Jala Jalu ya kalli waziri da ya haɗe rai ba tare da ya ce komai ba. Sannan ya juya ya kalli mutanen garin da suka yi tsuru-tsuru. Da alama ba sa son a kashe ta, sun yarda har yanzu tana cikin addininsu. Sakin hannunta ya yi yayin da ta faɗi ƙasa tana godiya sosai, amma kuma har lokacin ta kasa tashi daga ƙasan sakamakon rashin ƙarfi da firgicin tashin hankalin da ta shiga domin ta ga mutuwa muraran. Sarki Jala Jali ya nufi malam yana surutai da nufin ya coka mishi kibiyar daidai saitin ƙirjin shi. Malam ya rintse ido cikin tsananin firgita ganin yadda ya dumfaro shi ba tare da tausayi ba. Yau kan ya saddaƙar sai gawar shi. Ba tare da ya san addu'ar da yake yi ba domin duk wacce ta fito bakinsa faɗi yake. Nana Khadija ta kurma ihu tana salati, wani irin ƙara ta saki tana kukan rabuwa da shi. Yayin da take jin tamkar ta karɓe kibiyar ta soka wa sarki. Wayyo, kar ka kashe shi, na roƙe ka. Ta furta cikin wata murya mai cike da tashin hankali, amma sarki bai fasa abin da ya yi niyya ba. Sai ya nufe shi tare da coka masa kibiyar.
Mutane sun yi tsuru-tsuru suna kallo, sai kawai gani aka yi kibiyar ta lanƙwashe ta karye. Daidai lokacin da Sarki Jala Jali ya caka masa. Malam da ya riga da ya saddaƙar kalmar shahada ya shiga maimaitawa yayin da wani irin tausayin iyayensa suka kama shi. Da gaske mutuwa zan yi? Ba zan yi bankwana da su ba? Sai ya tsinci kansa yana mai nadamar tahowa da ya yi ba tare da izininsu ba. Saboda ga shi yanzu za a kashe shi, ko gawar shi ba za su samu damar gani ba, balle su yi masa sallah. Sai dai namomin daji za su yi bikin cin naman jikin shi. Ya ƙarashe kalmar shahadar daidai lokacin da sarki ya ji ya coka masa. Ihu ta saka tana faɗin, "Malam, ka yafe mini, na yi sanadin mutuwarka." Sannan ta juya gurin mahaifinta ta ci gaba da cewa, "Allah ba zai bar ka ba, tunda za ka kashe bawansa mai imani. Haƙiƙa sai Allah ya nuna maka ishara." Malam da ya ɗauke numfashi yana jiran saukar kibiya a ƙirjin shi, sai dai wani abin mamaki, sai gani su kawai suka yi ta lauye ta karye. Tsananin firgici, al'ajabi tare da ruɗani ya kama su. Suka yi kasake cikin mamakin lamarin suna kallon abin al'ajabi, ganin kibiyar ta karye. Hankalin sarki ya tashi ƙwarai, sai ya shiga zare ido yana kallon kibiyar. Can kuma ya ƙara ɗaukowa yana sambatu. Kamar waccan ita ma ta karye. Wani irin farin ciki ya kama malam ganin abin da ke faruwa. Ya rintse idanun shi yana godiya ga Allah. Kin gani ko? Haƙiƙa na sha gaya muku duk wanda yake da gaskiya yana tare da Allah. Ga shi kun gani Allah ya tsare ni saboda addinin gaskiya da nake bi. Don haka ina mai jawo hankalinku da ku bar addinin da kuke yi. Ku dawo cikin Musulunci domin shi ne addinin gaskiya. Wani irin farin ciki ya kama ta, take ta gaskata Musulunci. Ta kalli sarki da jama'arsa da suka yi tsaye cikin taraddadi. Allah yana tare da mu kuma ba zai bari ku cutar da mu ba. Cikin fusata sarki ya kai mata shakura tare da nufin coka mata wuƙa. Ƙarya kike yi, babu wani addinin gaskiya da kuke bi, sai dai na tabbata ya yi siddabaru ne ya sa wuƙar take karyewa. Amma yanzu zan kashe ki sai addinin ya kare ki. Kibiyar ya soka mata a daidai ƙirjinta, ta rintse idanunta tana salati, sai kawai suka ga wuƙar ta ƙara lanƙwashewa baki ɗaya. Tsoro, firgici ya ƙara kama su, take wasu daga cikinsu suka fara kokwanto a kansu. Kansu ya fara ɗaukar zafi. Kana ganin wannan addinin ba gaskiya ba ne. Dubi yadda Ubangijinsu yake kare su. Gaskiya na fara kokwanto a kan addinin da muke bi. Kuma tun da na fara zargi a kan jinin 'ya'yanmu da ake ba wa abin bauta. Wani ɗan tsoho ya furta cikin tsananin mamaki, sai dai wanda ya yi wa maganar bai ce masa komai ba illa bin shi da idanu da ya yi domin ya shiga cikin ruɗani. Ya ku waɗannan jama'ar gari, ina mai kira a gare ku da ku bi Allah da taƙawa. Ku gane cewar addinin gaskiya shi ne addini. Sarki yaudarar ku yake yana fakewa da abin bauta yana kashe 'ya'yanku. Allah Ubangiji ba ya buƙatar don za ka bauta masa sai ka zubar da jini. Sharuɗɗan bautar Allah su ne ku yi imani da Allah, wato ku shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Kuma Annabi Muhammad manzo ne, ku tsai da sallah, azumi, zakka, sannan ku yi aikin hajji ga masu hali. Duk wanda ya yi wannan haƙiƙa ya cika musulmin ƙwarai, kuma ranar gobe ƙiyama Allah zai saka mishi da aljanna wanda ƙoramu suke gudana a cikinta, kuma duk wanda ya yarda da Allah wanda nake bi zai kare shi daga abin cutarwa. Kamar yadda ya kare ni daga zaluncin sarkin garinku. Sai jikinsu ya yi matuƙar sanyi tamkar an watsa musu ruwan ƙanƙara ko suna cikin sahara. Yayin da wasu daga cikinsu suka fara yarda Ubangijin da yake bautawa. Sai dai tsananin tsoron Sarki Jala Jalu ya cika zuciyarsu. Daga yau ba zan ƙara bautar abin bauta ba. Na koma addinin da baƙo yake bi, ko da kuwa sarki zai yi gunduwa-gunduwa da naman jikina. Wannan tsohon ya furta da murya mai ƙarfi cikin dakewa. Take wasu masu ƙarfin zuciya suka fara shiga cikin addinin Musulunci. Wasu kuma tsananin tsoro ya hana su hakan. Hankalin sarki da waziri in ya yi dubu ya tashi ganin yadda mutane suke ƙoƙarin shiga Musulunci. Ina ganin gara mu yi masa dukan mutuwa mu yarda shi can a wani gari tunda ya ƙi mutuwa. Amma in muka bar shi sai ya ja duka jama'armu cikin addinin da yake bi. Waziri ya raɗa wa sarki cikin tsananin damuwa. Ku yi ta dukansu har da Wasin da kuma duk wanda ya yi ikirarin ya bar addinin da muke yi. Sai ya kusa mutuwa, ku yarda shi a can daji dabbobi su yi bidirin naman jikin shi.
Ya ce cikin tsananin fushi da takaici, domin tun da yake bai taɓa ganin baƙar rana irin ta yau ba. Dukansu suke yi tun suna iya motsi har suka daina. Sannan suka ja Malam zuwa wani daji can suka yarda shi, Nana Khadija kuwa suka maida ita cikin gida. Tana ihu tana kiran sunan Malam tare da son ƙwace jikinta. Ta ce a cikin murya mai ƙarfi da ban tausayi, Allah sai ya hukunta ku domin zaluncin da kuka yi masa. A cikin wannan halin Malam ya kasance na tsakanin mutuwa da rayuwa ba tare da ya san halin da yake ciki ba. Hankalin masarauta idan ya yi dubu ya tashi, take suka shige cikin fada suna ƙusƙus. Allah ka bayyana mini Yarima a duk inda yake. Sarki ya faɗa a cikin tsananin karaya. A wannan karon duk kunya da kawaici irin na Umma sai kawai ta fashe da matsanancin kuka. Ta miƙe da gudu zuwa sashinta. Yayin da hawaye yake tsiyaya a fuskarta kamar ruwan famfo. Gimbiya Liyan ta ƙi ci ta ƙi sha, kullum sai kuka. Domin wani gefe na zuciyarta yana gaya mata Yarima ya yi wa aurensu hijira ne saboda ta hango tsanar da yake mata a ranar da zai tafi. Ta rintse idanunta, hawaye na kwaranya, ta saka gefen idanunta ta share. Yayin da wutar sonsa take daɗa ruruwa a cikin zuciyarta. A wannan halin Yarima ya kasance har zuwa lokacin da magariba ta gabato. Wani mafarauci ya dawo daga farauta ya hango sa a cikin wannan halin kwance cikin jini. Ikon Allah, mutum kwance a wannan dajin Allah. Da alama ya mutu domin ina tunanin waɗannan mugayen mutanen ne suka kama shi. Ya faɗa tare da ƙoƙarin son barin wurin yana faɗin bari zakara ya bani sa'a saboda ba zan jawo kaina damuwa ba haka kurum. Ya faɗi yana tafiya cikin sauri tare da waiwayen shi. Yana kwance nishi yake yi da ƙyar. Sanyin magariba ta farfaɗo da shi ya buɗe baki. Don Allah ka taimake ni ka ceto raina. Wasu ne suka kama ni za su kashe. Iya abin da ya ce kenan sakamakon muryarsa da take tsinkewa. Wa? Ni? Ya ce cikin zare ido, sai kuma ya fara tafiya kamar zai kifa yana cewa ba zan iya taimakon ka ba domin yanzu taimako ya yi wuya. Haka kurum ka yi taimako ya koma tsiya. Ya yi nisa yana surutai yayin da tsananin azaba ya ishe shi sai kawai ya rintse ido. Yana addu'a cikin zuciyarsa. Mafarauci ya yi nisa da tafiyarsa sai kuma ya tsaya cak. Na ga kamar kayan sarauta ne a jikinsa. Anya ba daga wata masarautar yake ba? Sai kuma ya koma baya ya kama hannun Yarima ya dubi jikin shi. Duk inda ya fito ɗan masu ƙumbar susa ne kuma ɗan sarauta. Ba zan kai shi gidana ba haka kawai ya shafa mini kashin kaji, amma zan taimake shi na kai shi can wajen gari inda mutane za su gan shi a kai shi asibiti. Dawowa da baya ya taitaye shi ya saɓa a wuyan shi. Sai da ya yi nisa sosai ya tabbata ya kai shi gurin da mutane suke wucewa. Sannan ya sauke shi ya zura da gudu. Bayan kiran sallar isha'i wasu mutane da suke zaune a birni suna siyar da hatsi cikin ƙauyen da ke kusa da masarautar Sarki Jalo Jalo suke zuwa. Kasancewar yau kasuwar ta ba su kashi suka tsaya har dare. Suna kan mashin su biyu sai kawai suka hangi mutum a kwance rai a hannun Allah. Kai, mutane, mutum ne fa a gabanka. Wanda yake goye a bayan mashin ya faɗa cikin razana. Tsananin firgitar da suka yi ya saka wanda yake tuƙa mashin ɗin ya saki hannun mashin ɗin. Ya faɗi da su can kuma ya watsar da su. Allah ya taimake su ba su ji ciwo ba suka taso da sauri, da gaske mutum ne kuma bai mutu ba yana nishi. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Ɗayan kuma wanda yake tuƙa mashin ɗin sai ya ja tunga ya tsaya. Ka zo mu tafi gaskiya domin ina jin tsoro, ka san yanayin yadda rayuwa ta koma. Mutanen nan haka suke, sai ka zo taimakon su sai su cuce ka. Ya ce cikin tsoro. Kai anya ba na tunanin wannan mutumin yana daga cikin waɗannan mutanen. Ka zo ka ga jikin shi fa duk rauni ne. Cikin sanda ya ƙaraso tare da leƙawa. Ai kuwa haka ne, maza mu ɗauke shi zuwa asibitin da ke kusa da mu. Kuma na ga kamar ɗan sarauta ne, wataƙila maƙiya ne suka yi mishi haka. Da sauri suka ɗaura shi a bayan mashin yayin da ɗayan ya hau bayan zuwa asibiti. A lokacin da suka isa cikin asibitin likitoci suka ƙi duba shi har sai da suka kawo ɗan sanda. Ɗan sanda ya ƙura masa ido yana son tunawa da kamar an ba da cigiyar shi tare da tukuici mai tsoka a kan duk wanda ya gan shi. Da haka sai ya kama rawar jiki yana jin daɗi domin kakar shi ta yanke saƙa. Ya kalli samarin da suka yi tsuru-tsuru suna kallon shi cikin tausayawa. Za ku iya tafiya, zan ji da kes ɗin. Ya ce musu fuska a ɗaure. A halin da yake ciki ba na jin za mu iya barin shi. Za mu tsaya mu kula da shi har ya samu sauƙi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Da ɗan sandan ya lura da ba za su tafi ba, sai ya kalle su ya ce, wannan ba kowa ba ne sai ɗan sarki Abdul Jabbar, wanda ake ta cigiyarsa kuma aka saka kuɗi mai tsoka ga duk wanda ya samo shi. Sai suka zare ido, me ya kai shi cikin ƙauye, cikin ƙauyukan nan har aka yi mishi haka? Suka haɗa baki gurin tambayar shi. Ɗan sandan ya gyara tsayuwar shi tare da ƙara gyara zaman bel ɗin wandonsa. Ya fara ɗan bugun kulkinsa a hannunsa ya ce, matsala ta soyayya, ko ba ku ji abin da yake faɗi ba? Sunan mace na ji yana kira lokacin da ya farfaɗo. Sai suka jinjina kai cikin mamaki ba tare da sun ce komai ba. A cikin zuciyarsu suna ƙara girmama lamarin soyayya. Ɗan sandan bai yi wata wata ba ya sanar da tsintarsa da aka yi tare da kwatancen asibitin da yake. A ranar gidan ya cika da murna, masu sujjadar shukur na yi. Suna kukan murna da ihu, har da waɗanda suka yi fatan mutuwarsa. Sun ɓoye baƙin cikin ganin shi suka shiga sahun masu murna ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗunguma zuwa asibiti. Gimbiya Liyan ta fi kowa murnar tsintarsa, ta ringa murna tamkar za ta sume. Motar sarki ta shiga domin a yanda take jin zuciyarta matuƙar ba ta gan shi ba za ta iya bugawa, sai dai a yanayin da suka ga Yarima ya yi matuƙar tada hankalinsu. Wasu suka fara kuka yayin da wasu kuma suka kama shi suna salati ganin yadda ya koma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.